Arsenal ɗin nan.
Salamu alaikum.
An ce Arsenal fa ƙarfe abun nan ƙarfe 11 za su sa, kuma gashi 11 Arsenal, amma har yanzu shiru.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, abu da nake dan buɗe ka shigo. Wake
Ba magana. Eh Jamil.
A a a a a. Alhaji Ibrahim.
Allah ya ƙara sutura, Alhaji.
Alhaji Ibrahim, na gajiya.
Ya gida?
Ya abubuwa, ya ayyuka?
Wallahi alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
Wallahi da godiya.
Ka alhamdulillah.
Ka san
Saduwa da wuya, ka san da yake bana gari wallahi.
Gaskiya.
Sai yau kwana na biyu da shigowa.
Gaskiya ne.
Yanzu ma wasan Arsenal na tsaya wai ina dubawa na gani an ce 11 za a sa, kaga har yanzu shiru nake ji, kawai da ji ana knocking ɗin ƙofa.
Wallahi. To ni tun da na zo, Hajiya jiya take gaya min cewar baka nan, amma yanzu ka dawo gari.
Eh, gaskiya.
To ni abin da ya bani mamaki, na zo na tarar gidan nan wai ba a amfani da wutan lantarki. Wai da sola ake amfani.
Ai mun daɗe da sola. Ai yaushe rabona ni NEPA ce, ka san al'amarin NEPA ne, ni tun da KEDCO ɗin nan ne abun nasu ne duk na fita daga sabgarsu. A ce wuta, kana shan wuta a wata ɗaya ba za ka sha ta kwana huɗu biyar ba, kuma wata yana yi sai a zo a ce wai sai ka ba da wasu tukunnai, wasu ma baka san da su ba. To na ga kan me zan wahalar da kaina, na ce gwara in haɗa in sha kuɗi na. Shi ne aka haɗa mun sola, yanzu gashi nan ba ruwa na, anytime 24 hours ina da wuta ta, ba abin da ya shafe ni.
Ai yanzu Ali Jamilu, bayan tafiyarka an samu sauye-sauye, domin yanzu kamfanin KEDCO ya samu kyakkyawan shugabanci.
Na'am.
Akwai Dr. Alhaji Jamilu Isiyaku Gwamna, yanzu shine MD Kano, Jigawa, Katsina, kuma ya samu gogaggun mataimaka kamar su Alhaji Tasiu akawunta, kuma sun ebi gogaggun ma'aikata wanda suka iya ma'amala da al'umma wajen yanda za su entertainment ɗin kwastomomi. Kuma yanzu ana samun wuta standard awa 24 ba a ɗauke wuta. Don haka Alhaji Jamilu, ina so in baka shawara, sunan ku ɗaya da MD ɗin, ina kira a gare ka, kamfaninka na Katsina, Jigawa, Kano, ka koma amfani da wutar kamfanin KEDCO domin samun wannan kyakkyawar garaɓasa.
Shi dama Nan yake wakilta kenan. Shi Jamilu. Kano da Jigawa da Katsina yake riƙewa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne. In na fahimce ka kenan, kai ka zo min da shawara akan na koma kan NEPA kenan.
Gaskiya ne.
To, ba zan ƙi ta taka ba, domin ba ni da amini kamar ka, kuma na san baka taɓa ba ni shawarar da na yi nadamar ta ko na yi da na sanin ta ba.
Gaskiya ne.
Amma ni da gaskiya yadda na ƙudirce a zuciyata, ni dai shiga wai harkar NEPA, shiga KEDCO ɗin nan, kai, ni da Allah gaba ɗaya na yi handing over da su.
Ai abin da nake yanzu baka shawara a taƙaice, kamata ya tun da har ka gamsu da shawarar nan, ka je ofis ɗinsa mafi kusa ka zauna da su. In ma duk mitoci za a saka ma a wannan guraren za su saka ma, za ka ci gaba da shan wutarka cikin sauƙi, cikin girmamawa, cikin mutuntawa, domin zuwan Jamilu Isiyaku Gwamna ya sauya kamfanin nan gaba ɗaya. Yanzu ba wata matsala, wuta ta tsaya, jama'a kwastoma Kano, Jigawa, Katsina suna ta tsalle da murna sun samu nagartaccen wuta.
Yanzu ana 24 hours da wuta.
Ga su Ale. Ƙwarai ma kuwa.
To kaga da yake ni tunda na dawo, tunda bana kanan, ko da na dawo ni ba zan gane ba, tunda ba da ita nake amfani ba. Ba zan gane tana 24 hours ɗin ko ba ta yi ba, ba zan sani ba.
Ai yanzu abubuwa sun kammala.
Ba tunda dai ka zo da wannan shawarar, Allah da zan duba gani, zan je ofis ɗin nasu.
To,
Yadda ake cikin yaso ma zan je ma zan kira ka in yaso sai mu haɗu mu je gaba ɗaya, tunda na ga kai ka riga ka fi ni sanin yadda abin yake.
Eh, gaskiya ne. Ba matsala.
Allah yadda.
To ba matsala.
Har za ku wuce ban kama ko ruwa ba?
Ba matsala.
To godiya nake.
Allah ya ƙara
Godiya nake, a sauka lafiya. A gaishe da iyali.
Yawa.
Yawwa, na gode. To, Alhaji Ibrahim, ni yanzu to amma ba komai, zan duba dai in gani. Na san ba za ka kawo min shawara ta banza ba. Zan koma NEPAn na gani